Daddy Lola ya bankaɗo wani sirrin Sadiya da kuma Rashida Mai Sa'a, yadda matasan Arewa suka haukace kan neman trending. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Daddy Lola fa ya bankaɗo wani sirrin Sadiya Haruna da kuma Rashida Mai Sa'a. A halin yanzu dai ana ta raɗe-raɗin cewa an yi sulhu tsakanin waɗannan manya-manyan celebrity guda biyu, wato Rashida Mai Sa'a da kuma Sadiya Haruna. To sai dai a halin yanzu kuma maganar da Daddy Lola ya yi ya ƙara buɗe wa mutanen ido, musamman ma masu kallon waɗannan gwaraza na TikTok ido. Wannan ido dai da aka buɗe shi ne Daddy Lola ya maganganu da dama wanda ya kamata kowa ya kamata ya saurara. Daddy Lola dai ya bayyana cewa babu wani sulhu tsakanin Rashida Mai Sa'a da kuma Sadiya Haruna. Ita dai Sadiya Haruna ita ta yi wa Rashida laifi kuma ta je ta nemi yafiya, Rashida ta yafe mata. Amma ba wai a zo Sadiya Haruna tana dulmuyar da mutane a cikin tarkonta ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Tabbas sulhu alkhairi ne. Tabbas ba inda ba a so a yi sulhu. Amma duk wata sulhun da aka yi shi ba don Allah ba, an yi saboda wani abu ne da wani motive, ko kuma an yi ne saboda a cimma wani buri, ko kuma saboda tsoro, ko saboda shakku, ban ɗauki wannan a matsayin sulhu ba. Baki tashi suna zaki sulhu ba. Wannan magana da ya fito, ya fito ina ganin yanzu akalla ba ƙasar ba ya kai kusan sati 3. Lokacin da maganan ya fito, ko maganan wanda aka yi maganan da ita daban, wanda kike ƙoƙarin ki push narrative akan ta daban. Saboda me? Saboda wannan ta tsaya da ta ga ana so a yaki baiwar Allah marainiya, ta tsaya tsayin daka, ta tsaya mata take ta masa nan da nan, ta nuna bakin cikin, ta nuna kishin ta akan tozarta wancan da ake so a yi. Shine kika tana cewa ya kamata ki sulhu, shine kika tana cewa ai ta tura miki voices na ɓaci da ta bata wancan. Ainihin kuma abin da yasa kike wannan abin, abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, kin hakan ne saboda wancan ki kona mata rai, saboda ta tsaya ma wannan din taki ta bari ki ci mata mutunci. Ta zo ta jajirce, ta ma ta taka rawan gani. Shine ke abin ya bata miki rai, to bari ki haka saboda ki ci mata mutunci. Saboda voice din can da ya fito, voice din can da ya fito, ai ba da ita ake voice din ba, ba ita kika tura mu voice din ba, sunan wacce ake magana da ita a voice, ake kira sunan da kuka yi voices da ita. Amma yanzu kin zo kin koma magana da kai akan wancan, kin tattara kin tura mata saboda ta jirin ta ce kaza kaza, ke ce ta arziki, ke ba ta Allah ba ce, munafuka ce ke. Kuma wutanki daban ne, ki ta kiran Allah baki, amma a zuciyanki shedan ne a zuciyanki, shi yake miki jagora, kuma shi zai ke kaf ko ke kan ina ganin wallahi tun daga duniya sai kin ga ishara, sai kin ga ibtila'i, wallahi tallahi da zai same ki. Allah sai ya nuna miki ishara a rayuwanki na duniyan nan, saboda muguwa ce ke, makira ce ke, algunguma matsiyaciya mai shedaniyan zuciya, ba kya taɓa so ki ga an zauna lafiya. Kin je kin kai can, kin kai voices din, kuma da ake magana guda ɗaya da na gane, wallahi anti, I respect you so much, kin magana da kan cewa ai sulhu, amma da na zo na on my own, na zo na yi na duba, ya ce wanda ake ƙoƙarin a tura miki ita, ai ba sulhun da ake tsakanin, ba sulhu ake so ai tsakanin ki da ke da ita ba. Wannan ba tsorata ta yi, ta ɗauka kina zuwa ki zo ki ram da ita ne zaki kama ta. Ta ga ba magana ram ba kuma, ta ga irin bari ta haɗa munakisa ta can kasa, saboda ai yanzu bari ta koma can. Me yasa da suka juya miki baya, ta juya miki baya dab da wannan bikin ta, ta koma wurin wancan din, sai yanzu ne? Ku daina ma mutane wasa da hankali fa, ka ku daina hankali. Abin da yasa nake magana kan wannan abin, saboda ana magana wai a san da za a ka, babu sulhun da zan yi da babu sulhun ta wani da zan yi da wani. Inda ta fara, inda ta ɗibi ruwan bala'i, haka bala'in ya ƙare a kanta. Wallahi tallahi babu wani sulhun. Ana so ai sulhun ga baki ɗaya karan kace kaf ka a daina hada hadan munafunci, a daina tura turan voices, a daina ɗaukar na wannan a kai ma wannan. Ina nan at my own before ta tura wannan mekar, wannan kaskantacciyar mekan, jakar mekan ta yi ta miki magana, sai da muka yi waya da ke ranar a ce miki da cewa kin ji, kin ji, kin ji, kika ce min gashi nan ga abin da aka faɗa miki. But at the end of the day yanzu you choose kina so ki wannan ɗinta, kin sulhu da ita. Amma ni dai duk wanda ya ci mun irin wannan cin mutunci, ina daman da zan ci kutuman buran ubansa, yana ci kutuman buran ubansa. Ba abin da zai sa in sulhu don zai iya buɗe baki ya aibata ni daga baya ce shi na Allah ne, a ko shi ya tuba, shi da mai na neman na gagara, ya gagar samu sukuni, ya shiga bala'i. To baki ga bala'i ba tukuna, bala'i yanzu kika fara ganin shi. Na gaya miki kenan. Yan comment section, ina jiran zagin kun cikin durin uwarku inda kuke, inda duk wanda ya zo min comment din zagi, durin uwarsu, durin uwarsu, durin uwarsu 1 million. Na barku.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine matasan Arewa fa sun haukace da neman trending. Lalle a halin yanzu abin da ke trending shine wai neman kuma trending. Wannan gagarumin abu da ya shigo arewacin Najeriya ta da hankali ba kaɗan ba. Lalle irin waɗannan abubuwan da suke faruwa fa mutane da dama sun yi alaware da shi, inda wasu ke fitowa su ba da shawarwari, wasu kuma ke ƙoƙarin yin trending ɗin nasu na kansu.
To a halin yanzu dai abubuwan da yake ƙara ba wa mutane mamaki shine yadda wasu ke ƙoƙarin yin abin da zai cutar da rayuwarsu. A halin yanzu dai an ga wani mai shan kwata, an ga kuma mai lashe takashin akuya, sannan kuma da dama irinsu irinsu, wani kuma block ake buga mai a kai, da kuma wanda yake yi wa taure kiss, wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka ce anya ba mu shiga uku ba kuwa. To ma sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ba za ka ɗaukaka ba in baka sha ruwan kwatan nan ba, Loli. Loli, ba za ka ɗaukaka ba idan baka sha ruwan kwatan nan ba. Ɗaukaka kake nema, Loli. Ka sha ruwan kwatan nan, Loli, ba za ka ɗaukaka ba in baka sha ruwan kwatan nan ba, Loli. Ba za ka ɗaukaka ba in baka sha ruwan kwatan nan ba. Ɗaukaka dole, Loli. Ɗaukaka dole. Ba za ka ɗaukaka ba in baka sha ruwan kwatan.
Tupac, ka gane fa, duk wayannan wanda suke rabo ka yanzu fa amfani za su yi da kai fa. Duk wanda yake rabo ka yanzu amfani zai yi da kai. Wani abun miliyan 2, miliyan 3 da ake maka ya daina tsorata ka. International zaka je, ka gane, zaka yi ɗaukakar da ba wannan tunanin ake ba. Abubuwan nan su daina tsorata ka. Sannan kuma ka daina Hausa da muke ƙara gaya maka, ka daina Hausa, ka samu management mai kyau, ka san waye kai. Idan kai ba kowa ba ne, kafin lokacin da kake cewa kai training, kafin kai training din, akwai wani wanda ya zo ya baka wani kyauta, wani abu, akwai wanda ya zo jikinka, akwai wanda ya zo wannan, ka ga lissafi na. To ba wani kowa da ka gani a jikinka ya zo jikinka ba ya zo ne ba kawai dan yana son ka, no, wallahi amfani ya zo yi da kai. Sannan kuma duk wanda suke so ka ringa musu advert, ka karɓa advert din, amma ka je kai magana kai me in ma wasu za ka yi, amma su sa account ɗinsu. Kar ka saki ka sa account ɗinka, kar ka dinga posting ɗin wannan advert ɗin account ɗinka. Sannan kuma wani advert miliyan 4, miliyan 5 zuwa ƙasa ka fi ƙarfinsa. Kar ka saki kai advert ɗin miliyan 5 zuwa ƙasa. Ka ga lissafi na? So you have to take this note, ka gane? You have to take this note. Kuma sannan ka daina Hausa, ka daina Hausa. Yanzu mutane sun fara gane kai Bahaushe ne. In ka duba za ka gani har ka rage ma zuwa viral, ka rage zuwa viral. Kuma kai bidiyon ka da ka ɗauko international videos ne, ka gane, zaka iya yin nisa ne. Turawa fa suna ma comment, Turawa suna ganin bidiyoyinka, suna sharing, suna da posting, ka gane? Saboda haka, so you have to take this note gaskiya, ka gane? Think about it. Wannan miliyan 1, miliyan 2 ba komai ba ne ba. Ka yi haƙuri ka sofe ta yanzu, ba wani abu ba ne. Ka sofe ta yanzu, amma nan gaba daɗin zai zo. So peace out.
Faɗa ni kaina da na ji ya biya mai umara, na kirawo shi ban samu ya shi ba, sai na kirawo na Zakiya, suna dawowa daga Kaduna, sai ya ce min ƙarfe 3 na dare suka dawo. So da ina son zan mishi magana akan yaron nan da a biya mishi maka, gwara a nemi makaranta mai kyau. miliyan 5 ɗin nan da za a kashe kuɗin tafiya maka, zai ma tafi har miliyan 7, abubuwan da zai yi da su hotel da liability da waye waye, ka gane? A biya wa yaron nan makaranta, an taimaki rayuwar shi. Saboda wannan abun, kamar yadda Jetown ya faɗa kenan, kaga wannan trending ɗin da ake gani, wallahi ba wani abu ba ne ba. Yan Arewa har yanzu ba mu san kanmu ba. Wai ka zo ka yi abu kai ta trending, a rinka magana ka nya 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 nya, baka da ko sisi, baka ajiye wani abu ba. Shi yan TikTok suke so. Amma yaron nan idan aka ɗauke shi aka sa shi a makarantar boko, aka sa shi a islamiyya, ba ƙaramin taimakon shi aka yi ba. Kuma na yi imani da Allah, Gwanki idan na kirawo shi, tunda Gwanki ni dan gidana ne gaskiya sosai, 100% kanina ne Gwanki. Zan samu Gwanki yau ɗin nan, zamu magana da shi akan issue din alkhairin da ya ce zai kai ma yaron nan maka. Ya kyauta, saboda yaron idan ka kai shi maka, me zai je iya a Saudiya? Ba abin da zai je iya a Saudiya. Amma idan ka ɗauke shi ka sa shi a makarantar islamiyya, ka sa shi a boko, ka ɗauki naira miliyan 5, ka duba ka gani shekara nawa zai yi. At least a ce dai a yi ɗan wannan ɗin shi ma, a yi jumping ɗinsa daga aji biyu zuwa aji shida, kaga an rage shekara 2. Abin da zai samu ya ƙoƙarin ya sami abin da zai yaga. Idan aka kula da shi, yana ɗan lesson, yana zuwa makaranta, aka ɗan rinka bashi abin da zai ci kuma da abin da zai kwantar mai da hankali, ina ga za ka yi guiding ɗin yaron nan ka samu lada sosai. Wannan maganar zan yi wa Gwanki, za a yi ta. Kuma duk mutanen da suke son su taimaki yaron, dan na ji an ce ma zai je Ghana. Akwai wanda ya mun magana, ɗan Ghana ne, yake ce min wai za a gayyaci yaron Ghana, za a je a yi mishi alkhairi, za a bashi kuɗi, za a yi waye. To yaron nan ba abin da yake buƙata, saboda shekarunsa ba su kai yayi wannan abin ba yanzu. Ba ilimin, ba karatu, sai a manta da karatu.
An kada sai kin gan shi ma yaro ne ƙarami, wallahi yaro ne ƙarami.